To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da sharhin wasannin ƙarshen mako. Wannan shiri, kamar yadda ku sani, ni da nake kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma a wannan rana ma ni zan gabatar da wannan shiri. Wannan shiri shiri ne wanda yake leƙawa saƙo da lungu domin ya kawo muku dukkan abin da ya shafi harkar wasannin damben gargajiya. To, wannan shiri a wannan rana za mu kawo muku wato babban taro wanda ƙungiyar Kudawa suka gabatar a birnin tarayya Abuja a unguwar Dei-Dei, inda ƙungiyar ta Kudawa ta masu kallon dambe suka gabatar da wannan taro, kuma sannan za mu kawo muku abin da ya faru a wajen wannan taro nasu. Wannan shiri bai ƙasa a gwiwa ba, zai kawo muku gumurzun da aka fafata a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya, inda aka yi fafata damba ɗaya ɗaya da yawan gaske, amma za mu kawo muku biyu daga ciki na gasa, kamar damben da aka fafata tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Sai damben da aka fafata tsakanin Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus da Dogon Sarƙa, shi ma za mu kawo muku kaɗan daga cikin a wannan shiri namu. Kuma wannan shiri zai kawo muku wato kundi, ko mu ce sabon tsare-tsare wanda ƙungiyar masu kallon dambe suka gabatar, wato na dokoki domin tsarkake wannan wasa da dawo da shi bai ɗaya. Wannan shine sabon, ko mu iya cewa ƙare-ƙari a cikin dokokin da masu kallon dambe, wato ƙungiyar gamayya ta masu kallon dambe wanda ya haɗa kudu, arewa, gurmaɗa. Wannan za mu karanta muku kaɗan daga cikin irin waɗannan dokoki, wato doka ce ɗaya ɗaya har guda takwas, tun da kan tofa yawo ga ɗan dambe, faɗa da kuma takura wa ɗan dambe, tilasta masa ya akan dambe da kara abin ya zama faɗa. Za mu karanta muku kaɗan daga cikin dokokin waɗannan, wato dokoki a wannan kundi. Kuma wannan shiri za mu iya cewa waɗannan ƙungiyoyi wato abin a yaba musu ne, abin kuma a tafa musu ne, domin sun yi namijin ƙoƙari a wannan hana idansu bacci da suka yi domin kawo muku, wato domin tsarkake wannan wasa. Masu kallo, a tafa waɗannan ƙungiyoyi. To masu kallon mu, da farko dai za mu kawo muku babban taro wanda ƙungiyar Kudawa suka gabatar a birnin tarayya Abuja, a unguwar Dei-Dei da ke birnin tarayya Abuja, wanda za mu iya cewa sun tattauna abubuwa daban-daban a wannan taro domin ƙara ɗamara da kuma kawo gyara a wannan harka ta wasannin damben gargajiya. Waɗannan ƙungiya ta masu sha'awar kallon dambe ɓangaren kudu su ma sun yi namijin ƙoƙari a wannan taro nasu domin kawo gyara da kuma ƙara haɗin kai. Su ma ya kamata su samu lambar yabo. Masu kallo, ya kamata ku tafa musu. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuke kallon mu, kuke bibiyan mu a tashoshin mu na yanar gizo, tun daga kan tashar Damben Mazaje TV da take ƙoƙari wajen kawo muku irin waɗannan sabbin shirye-shirye, da kuma Matatar Gaskiya a YouTube, sai tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, da tashar mu ta TikTok mai suna Matatar Gaskiya, haka tashar mu ta Instagram da Twitter. Duka idan kuka bibiye mu za ku sami irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye a kowane lokaci lokacin da muke gabatar muku da irin waɗannan shirye-shirye. Masu kallo, kafin mu zo mu karanta muku wannan doka, mun tattauna da shi ma Alhaji Aminu mai unguwa, shi ma ya ɗan yi mana jawabi domin ya ku ƙara ji kaɗan daga cikin irin dokokin da suka zartar da kuma ci gaban da suka kawo. Haka mun tattauna da sakataren wannan ƙungiya na haɗaka wannan ƙungiya, shine Alhaji Masa'udu Zamfara, shi ma mun tattauna da shi. Masu kallo, mu dawo kan babban taro na Kudawa wanda suka gabatar a Diye da ke birnin tarayya Abuja. Ku biyo mu domin kallon abin da suka tattauna. Ku biyo mu.
Wani assignment da aka ba mu, ina jin mun kai mu 10, amma da end of the day mu uku muka karasa, da Alhaji Maniru da Mas'ud da ni. Ban san ina sauran suka shi ba, sai dai Alhaji Aminu mai unguwa yana ba dan uzurinsa yakan kawo da sauransu. Ina zuwa ya haɗu da wayansu yana faruwa.
Babu wannan uzuri ne wanda yake kowa muna ciki, ba wai damben gargajiya gaba ɗaya ba, kowane ne uzuri ana kawowa. Dokokin da muka yi sun shafi kudawa, ba wai ba su shafi kudawa ba. Duk abin da za a yi generally ya kamata a yi shi a haka. So wa'yansu duk irin wannan abubuwan in an samu wannan matsalolin ya kamata a bi su a kuma ma a dudduba, sai a san yadda za a kuzartar da hukuncinsu. Sannan kuma abu na ƙarshe shine idan ba za mu bi waɗannan dokokin ba, to abin da wani zai ce bai fahimta ba, a nemi wani wanda zai fassara waɗannan dokokin waɗansu da na shiga, wanda in ya shiga a yi su da Hausa a saka a cikin wannan ƙungiyar. Don gaskiya ni Hausan ne ba zan iya rubuta shi gaba ɗaya ba, amma za a samu Bahaushen da zai ɗauko dokoki ya zuba su a cikin gidan. In ka ce wani sai ya karanta constitution zai samu, ba zai gane ba, ba zai fahimta ba. So ina roƙon cewa a samu su ma wasu a jera su da Hausa a faɗe su. A ƙarshe ina kowa da kowa fatan alkhairi, yadda muka taru a nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A jama'a, na dai sake dawowa. A kamar yadda aka sani, ana biyan kuɗin ƙungiya monthly due na 1000 naira wanda kowa ke biya. So waɗannan kuɗin da kake biya 1000 naira na wannan ƙungiya da kake ciki shine ya halattar da kai cewa kai ɗan ƙungiyar ne. Ba ka taɓa zama ɗan ƙungiya sai kana biyan wannan kuɗi. Kar kuma wani dalili ko kuma wani hankali ko rashin hankali ya sanya ka cewa ni zan hita daga gidan nan a maida min kuɗina. Ba ma refunding. Ƙungiya ce, muna da rijista kuma muna biyayya gare ta. Ita ce ta yi sanadin da za a iya yi maka kai da halinka in kana da problem ko yau in baka da lahiya, shine zai iya stimulating din zuciyarmu mu je mu haɗa waɗansu kuɗi personally mu taimake ka. Waɗannan kuɗin da kake biya ba na kowa ba ne, na ƙungiya. Mutane da yawa da suke cikin ƙungiyar nan, especially kamar tsohon alƙali Abubakar Arsenal, Allah ji kanshi da rahama, ya su suka haddasa ƙungiyar nan aka kai wani level, kuma sun yi contributing da yawa ciki, amma Allah ya shi rayuwar shi, ba a taɓa cewa abin da ya kashe ba a haɗa a je a kai ma iyalin shi ba. Kuma kana da right a matsayinka na ɗan ƙungiya yau ka zo ka ce ni ina so na gaji da ƙungiyar nan, zan hita. Wannan ba mai ce maka dole sai ka hita, kana da right. Amma bai halatta cewa wai dan ka hita da ƙungiya duk waɗansu kuɗi da kai contributing na monthly wanda ya tabbatar da kai cewa ka zama member na wannan ƙungiya, aka yi alaka da kai, ake kake taimaka mana, ake harkoki da kai, to waɗannan kuɗin da kake badawa 1000 naira ba wai ka ba da su ba ne wata ran a tattara masu a mai da su. Waɗannan kuɗi ka ba da su na ƙungiya ne, ƙungiya tana amfani da su, ko ba ran wasu za su ci gaba daga inda muka tsaya. So jama'a, ina so a fahimci wannan. Da fatan kowa ya fahimci abin da na faɗi, kuma in akwai wani kuskure, Ubangiji Allah sa mu gyara.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Masu kallo, kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu kawo muku kaɗan daga cikin dokoki na wanda waɗannan ƙungiyoyi, haɗakar wannan ƙungiyoyi kudu, arewa, gurmaɗa. Kamar yadda muka gaya muku, ɓangaren kudu Alhaji Tanko daraktan magina shi yake jagorantar wannan ƙungiya, inda ɓangaren gurmaɗa Alhaji Kashi Ankari shi yake jagorantar wannan ƙungiya, inda ɓangaren Jamus Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu shi yake jagorantar wannan ƙungiya ta Jamawa. Wannan ƙungiya sun yi haɗaka domin tsarkake wannan wasa da kawo muku shi babu cin mutunci juna. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan kundi ma ya shafo har da masu gidajen dambe, inda duk ɗan dambe, kamar yadda kuka sani da wasu 'yan damben akan ba su, masu gidajen dambe sukan ba su kuɗi domin su zo gidansu, gidan wasansu, su yi musu wasa, amma sai ka ga ina sai a nemi ɗan dambe a rasa, ko kuma ɗan dambe sai sanda ya ga dama. Duka akwai hukunci a cikin wannan kundi. Waɗannan masu sha'awar kalan dambe sun yi namijin ƙoƙari gaskiya domin tsarkake wannan wasa. Kuma wannan ƙungiyoyi, kamar yadda kuka sani, sun haɗo kai da masu gidajen dambe, inda za su yi tafiya, wato za su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za su tafi sawu da sawu da masu gidajen dambe. Duka a cikin wannan shiri za ku ji inda aka kwana, inda kuma aka tashi. Masu kallon mu, za mu karanto muku kaɗan daga cikin kafin mu zo mu kawo muku wasan da aka fafata a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Marabanya tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago na ɓangaren Jamus da Manu Shagon Garkuwan Cindo, inda aka yi dambe turmi ɗaya ɗaya har turmi uku, dambe ba ta yi gwani ba. Haka damben Bahagon 'yan sanda da Dogon Sarƙa na ɓangaren Gurma da shi ma dambe turmi uku, dambe ba ta yi gwani ba. Za mu kawo muku idan muka karanto muku wannan dokoki. Kamar yadda kuka sani, Kuke kallon wannan kundi, sunan wannan ƙungiya dai haɗaka wannan ƙungiya wato Damben Gargajiya na Ƙasa Supporters Association of Nigeria daga SAN shine wato title na wannan ƙungiya. To kamar yadda kuka sani dai, kuke bibiyan mu, doka ta farko za mu karanta muku kaɗan daga cikin waɗannan dokoki. Kamar yadda kuka ga muku, doka takwas ce a wannan, ko kuma mun samu lokaci mu karanta muku duka dokokin guda takwas domin ku ji, wasu ɗan damben shi ma ya ji, domin ƙila idan ya ji zai kiyaye, zai kuma gyara, domin wannan wasa kullum ana so a tsarkake shi a wannan lokaci. Sai dai kamar yadda muka sani, wannan ƙungiyoyi za su tafi kai da fata kai ɗaya tsakaninsu da masu gidajen dambe domin tsarkake wannan wasa. Kamar yadda kuka sani, a ɓangaren abin da ya shafi kokowa a wasu ƙasashe za ga sun ci gaba kamar sun fi mu ci gaba. To mu ma muna so wannan wasa ya kai irin wato kamar yadda kokowa suka ci gaba a wasu ƙasashe kamar Nijar da Senegal da wasu ƙasashe. Kamar yadda kuka sani, doka ta farko, kamar yadda za mu karanta muku doka ta farko a wannan a ƙungiyance a wannan kundi shine doka ta ɗaya shine za mu iya cewa taka ɗan dambe ko faɗa masa ko tofa masa yawu. Wannan hukunci, idan ka taka ɗan dambe bayan ka buge shi kuma ka tofa ko kuma ka tofa masa yawu, akwai wato ɗan damben da zai biya. Duk wanda ya yi wannan laifi na tofa yawu ko taka ɗan uwansa ɗan dambe, zai biya tara ta naira 50,000 da dakatarwa ta sati 3. Kun ji hukunci na farko kenan. Sai hukunci wato za mu iya na biyu, laifi ne ga ɗan dambe ya bugi ɗan dambe ɗan uwansa bayan an kashe shi. Wato idan ɗan dambe ya buge ɗan dambe ɗan uwansa, laifi ne bayan an buge ka, ka ƙara tasowa ka bugi wanda ya buge ka. Hukuncinsa kwa shine zai biya tara ta naira 100,000 da kuma zai tafi hutu na wata ɗaya. Kun ji wannan hukunci kenan. Doka ta uku ita ce duk ɗan dambe idan ya yi faɗa da ɗan uwansa, ya yi amfani da makami, wato kamar ɗan dambe misali a bayan ko a bayan fili ma ko a cikin fili ko bayan ba dambe suke ba, idan kai faɗa ɗan uwanka ɗan dambe har ka ji masa kai amfani da makami ko wuƙa ko reza, wani abin da zai jiyo ɗan uwansa ɗan dambe ciwo, shi ake kira makami. To hukuncin wannan laifi, wanda ya wannan laifi zai ɗauki nauyin jinya har wannan wanda ya ji wa ciwon ya warke. Sannan kuma da kuɗinsa a aljihunsa kenan zai ɗauki nauyin jinyarsa har ya warke. Sannan kuma zai biya shi naira 100,000. Kamar yadda kuka sani, waɗannan kuɗaɗe duk da kuka ji an karanto da ake karantowa, ba wai su ƙungiyoyin su za su zuba aljihunsu, a'a, wanda aka yi wa laifi shi za a ba wannan kuɗi. Kamar yadda kuka ji ta farko 50,000, to wanda aka yi wa laifi shi za a bawa. To kamar yadda kuka sani shine kuke ji muna karantawa, wanda jiye wannan laifi na jiye wa ɗan uwansa ciwo zai biya shi naira, bayan ya ɗauki nauyin jinyarsa zai biya shi naira 100,000. Sannan a kuma zai tafi hutu na wata ɗaya. Wannan ita ce doka ta uku a wannan kundi. Sai doka ta huɗu, duk ɗan dambe da ya takura wa ɗan uwansa da tsangwama ko kuma takura shi har ta kai ga wato dan yana so ya bashi dambe ya takura masa har ta kai ga ya haɗa sun yi faɗa, wato ya sa sun yi domin takura masa har ta kai ga sun yi faɗa. To wannan hukunci sun yi faɗa ko a gidan wasa, wato a gidan dambe kenan, sun yi faɗa a gidan dambe. To hukuncin shine zai biya tara ta naira 30,000, sannan zai tafi hutu na sati 2. Wannan ita ce doka ta huɗu. Sai doka ta biyar, dole ne duk ɗan dambe ko ƙungiyar dambe su mutunta yarjejeniyar da suka yi da junansu ta jinga. Wato ma'ana Da ƙungiya mai, wato mai gidan dambe kenan, da ɗan dambe, dole ne su mutunta wannan yarjejeniya da suke ta jinga. Misali yanzu a ce ɗan dambe ya karɓi kuɗinka, zai maka wata ɗaya ko sati ɗaya ko sati 2, to dole ne ya mutunta wannan jinga da kuka yi, ya tsaya kuma kai da fata domin ya ga ya cika maka wannan doka. Idan kuwa bai cika wannan tsari ba, to dole wannan ƙungiyoyi na masu kallon dambe za su takura shi, sai ya koda ku kwana ɗaya tal ya rage, sai ya cika maka wannan kwana ɗaya. Kuma duk wanda ya saba wannan yarjejeniya da aka yi a rubuce, ko ɗan wasa ko ƙungiyar dambe, wato uwar ƙungiya za ta shiga ciki domin biyan haƙƙin mai haƙƙi. Wato idan su wannan ƙungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe, ko ɓangaren ɗan dambe ko kuma ɓangaren mai gidan dambe, duk wanda aka zalunta, su waɗannan ƙungiyoyi, haɗaka ƙungiyoyi za su shiga domin su ga sun karɓo masa ‘yancinsa. Idan ɗan dambe ne ba a cika masa kuɗi ba, to dole waɗannan ƙungiyoyi za su shiga domin su amso masa haƙƙinsa wajen mai gidan dambe. Idan kuma shi ɗan dambe ne ya saba doka, ya saba tsari, mun yi za ka yi min sati 2, kai mun ko sati 3 ko wata ɗaya, kai sati 2 ka gudu, to dole waɗannan ƙungiyoyi sai sun kwakulo duk inda wannan ɗan dambe yake domin ya zo ya ƙarasa maka wannan doka. Wato kuma duk ɗan dambe zai biya tara ta naira 10,000 idan ya hukuncinsa kenan, idan ya saba wannan doka. Sannan doka ta bakwai, duk ɗan dambe da ya yi rashin kunya ko rashin mutunci ga shugabanninsa ta hanyar zagi a midiya ko filin wasa a wajen ko filin wasa a wajen fili ne ko a wajen fili ne ko a rashin bin Umar, a za mu iya cewa a filin wasa ne, a filin wasa, a wajen fili, ko a rashin bin umarni da rashin bin umarni da shugabannin suka shata, ko na jiha ko na jiharsa da yake wasa, ko kuma na shugabanninsa na ƙasa, duka akwai wannan hukunci. Kuma hukuncinsa, ɗan dambe zai tafi hutu na wata ɗaya, ba zai yi dambe ba a kowane gidan dambe da ke faɗin ƙasar, wato da ke faɗin ƙasar nan da muke ciki, wato Najeriya kenan. Kowace ƙungiya ta supporters ita take da haƙƙin yi wa kowanne ɗan dambe ta wato ID card a Jamus ko Kudu ko Gurmaɗa. Kun ji wannan dokoki kenan a wannan kundi da waɗannan ƙungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe. Masu kallo, za mu iya cewa waɗannan ƙungiyoyi sun yi ƙoƙari wajen hana idonsu bacci domin wato zartar da wannan hukunci kuma rubuta wannan doka. Ya kamata a tafawa waɗannan ƙungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda yake kawo muku dukkan abin da ya shafi na al'amuran wasannin damben gargajiya na yau da kullum, kimani tun daga kan tattauna da ɗan dambe ko mai gidan dambe ko mai sha'awar kallon dambe, ko in ce kuma ko mai kallon dambe. Duka wannan shi na ba da dama in dai babu cin mutunci, babu zagi, duka wannan shi na ba da dama. Sannan wannan shiri kan tallata haja. Idan kana so a tallata maka hajarka, a kowane lokaci za ka tuntuɓe mu ta wayar tarho domin tallata maka hajarka. To masu kallo, za mu tafi kai tsaye domin kawo muku gumurzun da aka fafata tsakanin wato ɗan alin ɗan shago da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Sannan kuma za mu kawo muku shi ma wasan da aka fafata tsakanin Bahagon 'yan sanda da Dogon Sarƙa. Bara mu tafi ga wasan da aka fafata tsakanin ɗan alin ɗan shago da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Masu kallo, kalli wannan wasa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, an fafata wasa a jihar Katsina, inda aka fafata wasa tsakanin jihar Katsina da jihar Kano, inda Allah ya bawa jihar Kano nasara ta lashe kofi a wannan gasa da aka fafata a jihar Katsina. Wanda aka fafata dambe tsakanin wato Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da Garkuwan Dutse daga ɓangaren Kudu, inda Allah ya ba Autan Mamman nasara ya samu point ɗaya, wato ya fitar da shi layi kenan. Wannan shine ya ba wa jihar Kano dama ta lashe kofi a jihar Katsina. Shi ma ku kalli wannan wasa.
Wallahi jama'a suka ce a'a, mu koma Kano da wata mai ya faɗi. Wallahi ba da abin da za a yi da za mu cinye kofi, da za jihar Kano ta cinye kofi. Yau wannan kai wala hola, an samu wani point a kan wata mamma, an samu wani point.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. To kamar yadda kuka sani dai, akwai damben da kuma aka sake fafata tsakanin Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus da wato Dogon Sarƙa daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma ga kaɗan daga cikin irin wannan dambe da aka fafata. Ku kalli wannan dambe.
Dogon Sarka, Dogon Sarka, shagaba daga buɗa su mana. Ba ko ba dambe. A buɗa su, a buɗa, ana cikin dambe. Wai, sa idan an wura ku riƙa sa Allah jama'a, ku yi haƙuri, abinci ne na gidan Allah. Dan ban lafiya in dai lafiya na ne shi, wallahi ba a hutawa. In dai an yi lafiya na ne shi, muna buga an dai bai buga.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. To masu kallonmu da bibiyanmu a tashoshinmu na YouTube, Instagram, TikTok da kuma wato Facebook. Tashar Damben Mazaje TV a YouTube, tashar Matatar Gaskiya ita ma a YouTube, karamar tashar mu ta Matatar Gaskiya, sai tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya. Za ku mana following domin samun ƙayatattun shirye-shirye da kuma firarraki da kuma wasannin dambe duka a wannan lokaci. Za ku subscribing, ku following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Kuma wannan shiri, kamar yadda ku sani, ya tattauna yau ya zaƙulo Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, Balaraban Kuda, sarkin tarihi na Kuda, da shi ma ya tattauna da shi. Za mu kawo muku wannan tattauna shi ma. Sannan mun tattauna da sakataren wannan ƙungiya Alhaji Masa'udu, shi ma a cikin wannan shiri namu, duka za mu kawo muku. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda zai dinga zuwa muku dukkan mako domin kawo muku irin wasannin da aka fafata a sassa daban-daban da kuma dukkan wani abun da ya shafi al'amura na wasan damben gargajiya a sassan wannan ƙasa kenan. Kamar yadda ku sani, ni Aliyu Muhammad ni zan dinga kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.